Zaɓe an kulle, an sa security a ƙofa sun tare. To ba mu san me yake faruwa ba. Muna kiran shugabanmu na party da shugaban ƙasa da su stepping in. Wannan shine abun da shugaban ƙasa bai so. Ya ce yana so a yi free and fair, ya ce a yi free and fair.
Sunana Khalid Baki daga Pantami. Sakataren jam'iyya na APC na Pantami shi ya gudu da abun zaɓe. Ba a yi zaɓe a Pantami ba, ya gudu ya ɗaura wani a mashin.
Ba mu yi zaɓe ba Pantami.
Ba a yi zaɓe ba.
Ba mu yi zaɓe ba, jan hankalin mu kai aka watsa mu suka gudu. Ba mu yi zaɓe ba Pantami.
53, 54, 55, 56, 57, 58, 59,
70,
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77,
78, 79, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 9, 110, 111, 112, 113, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya. Wannan shine taken gaban nan. Abu na gaba da farko, a wanda zan iya cewa sai in ce Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya. Wannan shine taken gaban nan. Abin da yasa na ce Allah ya tsine uwar mai ƙarya, irin wannan irgar ta ƙuri'un nan da muka ga an yi a gurin primary election na gurare, wannan irgar duk wanda ya ganta sunanta Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya. Abin da yasa na faɗi haka shine, babu yanda za a yi dan an raina mutane, an mai da su ba su san abin da suke ba, an ɗauke su a matsayin dabbobi, waɗansu 'yan iska marasa amfani a cikin al'umma, saboda kurin an ba su abin da bai wuce 50,000, 100,000, kuɗin da ba zai isa su sa data su cefanen gidansu ba, su zo su ne mutane irin wannan irgar irin ta 'yan iska. A zo a fara ɗaya, biyu, kawai shikenan sai a faki numfashin kuwai sai a ce 40. Kuma a haka ne za a lissafa a ce wani ya kada wani a primary election. To saƙon da nake so na isar musamman ga shugaban jam'iyyar APC nan tawaye na ƙasa kenan. Mutum na biyu, Alhaji Kabiru Masari ko Masari, wanda ke ba shugaban ƙasa shawara a ɓangaren siyasa and the other matters da sauran maganganu, waɗanda shi da shugaban ƙasa suka san me sauran maganganun, suka san me other matters ɗin. To abin da muke cewa shine, yanzu a waye gari a ce APC, wadda a cikinta ne irin su Bola Tinubu suke, waɗanda suka yi gwagwarmaya tun zamanin su Abiola, tun zamanin mulkin soja aka yi rikici da su wajen sai an dawo da demokuraɗiyya, saboda suka ce sojoji azzalumai ne, sojoji su in ji su ba su da adalci, in ji su suka ce sojoji ba sa ba mutane dama da walwala irin ta 'yanci na ɗan adam, in ji su su Tinubu. Yawa ga waye gari a ce su shugaban ƙasa Bola Tinubu suna cikin jam'iyyar da ake irin wannan rashin mutuncin. Saboda haka shi yasa muke jan hankali gare ku, irin wannan irgar ba zai haifar da adalci ba, irin wannan irgar ba zai haifar da zaman lafiya ba. Irin wannan irgar ita za ta kawo tashin tashina, ita za ta sanya duk wanda aka ce an kada shi a primary election ya ce ƙarya uwar wanda ya kada shi take yi, bai faɗi ba. Domin ba kaɗai 'yan takarar ba, mu da kanmu da muke matsayin 'yan kallo muna ga irin abubuwan da ake yi na irga ta renin wayo, na irga irin wacce bai kamata ka kalli idan mutane kai musu irin wannan irgar ba, domin ko dabbobi baka isa kai musu irin wannan irgar, musamman dabbobin idan raguna ne waɗanda suke da ƙahon tunkuyi, kai ka san baka isa kai musu irin wannan irgar ta renin wayo su ƙyale ka ba. To babu yadda za a yi ku zo ku dinga yi mutane irin wannan primary election din da aka ce daga sama an ba ku umarni ku yi adalci, duk wanda ya ce bai yadda da sasanci ba. Yanzu a waye gari a ce ku da kuka yi gwagwarmaya da sojoji kuka ce su ba ku mulki ba su da adalci, a ce ku irin adalcin ku kenan. To saƙon da nake son aika muku shine, ko dai na sama manyan su ja waɗannan marasa mutuncin kunne su daina irin wannan iskancin, ko kuma abin da zai faru idan aka samu matsala, tsautsayi ya sa sojoji, ba fata muke ba, suka kore ku daga mulkin demokuraɗiyya, babu wani ɗan ƙasa da zai ƙara mara muku baya a fito zanga-zanga koran soja. Kun ga kun kori kanku da kanku, kun ga kanku ha'inci, kun ga kanku khiyana. Ba wanda ya saka hannu cikin ha'intar kanku da kuka yi, ku da kuka ha'inci kanku da kanku. Shi yasa muke nasiha gare ku, ku yi wa demokuraɗiyyar ku gata, wacce ita ce gatan ku, wacce in ba masu gadin kasuwa sun fi ku, ku ba komai ba ne. Ga ku can ana neman ku ruwa a jallo, watakila saboda ana zargin kuna da waɗansu laifuffukan da kun tayarwa da gwamnati hankali. To shi yasa.
Muke jan hankali da ku kanku gata. Irin wannan abun da kuke yi, al'umma suke ganin ana yi yau a yi gobe a maimaita. Wannan abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Irin wannan an yi irinsa a jihar Adamawa, wanda mun ga Sanata AB Kwacham ya fito yana nuna result, ana isaura kwana 2 ko kwana 1 zaɓe, abun kunya, har an riga an rubuta result. To ni na jin in haka ne kuwa, lallai to su Adamawa su kuma rashin mutuncin masu rubuta result ya fi na ko'ina. A ce result wanda ba a ma yi ba, a ce ya riga ya fita, a yanzu har ya zo hannun waɗansu daga cikin waɗanda da su za a buga a primary election ɗin, result ya zo hannunsu kuma ba ƙarya suke ba. Lallai wannan shine iya ƙarshen abun kunya, wannan shine iya ƙarshen 'yan demokuraɗiyya da kuka ce kuna kare martaba da 'yanci na walwala da adalci ga al'umma. Ta tabbata ƙarya kuke 100%. Shi yasa mu muke muku nasiha kafin lokaci ya ƙure, kafin komai ya dagule muku. Kuma kada ɗan takarar da ya yarda da irin wannan irgar da irin wannan rashin mutuncin, ba mu ce ka tada rigima ba, ba mu ce ka tsaya wai ka tafi kotu ba, a duk wani mataki da ya dace a shari'ance wanda ya kamata mutum ya ɗauka kafin ranar da za a yi masa irin wannan irgar ta rainin wayo, lallai mutum ya kamata ya ɗauka. A ƙarshe, duk wanda aka irin wannan hanyar aka kada shi, to ni shawarar da zan baka, idan kana ganin in ka bar APC akwai matsala, yi mata anti-party. Na rantse da Allah, duk wanda aka yi mai irin wannan irgar da muka gani a yanzu, wacce gashi nan mun sa kun gani irin ta akai, wallahi duk wanda aka yi irin wannan rashin mutuncin, na rantse da Allah kar ya yadda yayi anti-party, ya kada na kai koda APC yake, duka su biyun su yi ragas, ai mutuwar kasko. Wannan shine sakamakon wanda ya maka wancan rashin mutuncin, wanda ya maka wancan iskancin. In takarar gwamna ka tsaya aka yi maka irin wannan irgan, aka yi maka irin wannan rashin mutuncin, na rantse da Allah in kana da ƙarfi, kana da kuɗi, kana da hanya, ya wancan ya rasa. Abin da ya kamata, matakin da ya kamata ku ɗauka kenan. In an muku kuma adalci, to ku ji tsoron Allah, ku zauna lafiya, ku marawa wanda ya kada ku baya. Amma matakar ba a yi muku adalci ba, wallahi shawara ta gare ku, duk wanda ba a yi masa adalci ba, idan ya ga fita daga jam'iyyar APC zai zama masa matsala, ba za mu ba shi shawara ya fita ba, yi zaman ka. Amma akwai anti-party. Mu nan idan wallahi ka fita don yin anti-party, mu ne nan masu mara maka baya, domin zaluntar ka akai. Saboda haka da wannan ba ma fatan aje wannan gabar ta har waɗansu su tada rikicin da watakila za a samu hargitsi a wasu ɓangarorin da ba ma fatan haka. To da wannan muke roƙon shugabanni, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa shugaban jam'iyya zuwa irin su mai girma Honorable Masari, lallai wannan abun ku taka masa burki. Kada in an zo primary election on 21 na gwamnoni a samu haka. In an samu haka, an gama samun matsala. Gaskiya ce mun gaya muku kuma mun fita haƙƙinku, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani: "Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Wassalamu alaikum.